إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Litinin ne, daren alhamdulillah yahdikum Allah subhanahu alaikum, daren 13 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446 daidai, wanda ya daidai da 12 ga watan 1 shekara 2025. Wannan kuma insha Allah shine kaset na 987 cikin janagen karatuka da ake gabatarwa cikin wannan littafi mai albarka, littafin Imam Bukhari Abu Abdullah rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da ake da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne da garin cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadisi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani asasa ba don komai ba sai don audan da awarsa da fatan Allah idi nufi. Allah shige mana gaba ya samu ƙarin lafiya, shi kuma Malam Allah ji kanshi da rahama. Kafin nan ga tambayoyi nan. Wannan ya addu'a, Allahumma barik fi hayati Sheikh zato, amin. Sai ya ce bayan haka ina son malam ya min ƙarin bayani akan mahimmancin yin addu'o'i a kowane lokaci, musamman lokacin da dare ya yi wanda mutane ke tsorata don shaidanu. To Allah samu dace. To mahimmancin addu'o'i dai mun sha yin bayani a wajen an sha, to amma kaga watakila shi bai ji ba, kuma ba za a ce ba za a mai jawabi din ba. Addu'a na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana faɗa cewa addu'a hiya al'ibada. A musulunci ana kallon addu'a matsayin ibada ce. Sannan Annabi yake cewa laisa shay'un akrama ala Allahi min addu'a, ba abin da ya fi wa Allah girma irin addu'a. Annabi ya faɗi cewa kuma Allah na jin nauyin mutum ya ɗaga hannu ya roƙe shi, sako ya aje hannun kuma bai biya mai buƙata ɗin ba. So addu'a in aka kalli wannan abu ne da aka ba da umarni, matsayinta addinin musulunci matsayin ibada take, sannan kuma tana girma a wajen Allah Maɗaukakin sarki, kuma ba san da mutum musulmi zai addu'a ta tashi ta faɗa haka nan. Wannan shine. Sannan kamar yadda muka ga cewa dukkan waɗanda suke da girma a wajen Allah Maɗaukakin sarki, Allah ya kaito mana addu'o'insu da yawa. Ba wani annabi cikin annabawan da Allah mata Qur'ani kusan duka wanda ba Allah bai ba mu labarin irin da shi ma yake roƙon shi ba. Annabi Ibrahim ya annabi mu, Annabi Adam shine babanmu na farko, shi laifi ya roƙi Allah ya gafarta masa, Allah kuma ya gafarta masa ɗin ko. Annabi Nuhu ya addu'a, Annabi Ibrahima ya yi addu'a ko, annabi abin nan to Annabi Yusufa, Annabi Musa da Dawuda da Sulaimana da Isa da waye garan sautul anbiya'i. Allah ya kaito da sura daban da kowanne na addu'a.
Wanda wannan nuna mana kenan cewa haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wurare da yawa Allah ya kaito mana addu'o'insa, musamman lokacin da abubuwa suka rincaɓe. Zaga annabi yana addu'a lokacin Badar, annabi kwana yana addu'a. Daƙin Badar kwana yana addu'a, har Abubakar ya ce da shi mene? Ya Rasulullah, ka hasbuka munashadatka rabbaka, magiyar da kake Allah ya isa haka nan ya Rasulullahi, Allah zai cika maka alƙawarin da ya maka. Ina fata amma annabi bai haƙura ba. In yayi addu'a, yayi sallah, yayi sallah, ce ya Allah ga sanan ka taimaka masu in kaza kaza. To haka gashi nan kuma azkar ga sanan da yawa. Annabi kan yi addu'a na aljalab. In sun ce jalab shine na neman abin da kake buƙata, arziki, lafiya da kaza da sauransu, su ne jalab. Annabi yin addu'a da neman jalabi shine aka ji yan ɗariƙa suna cewa jalabi da dafa'i. Mun fahimta? Na'am, tam ne mai ma'ana da gaske. To amma mu da muka zo yin zalati sai muka rusa ne, amma ita ma'anar tana nan. Shine a cikin rayuwa akwai jalabi, akwai dafa'i. Jalab shine kana neman Allah ka azurta ni, Allah ka yi min kaza, Allah ka bani zuri'a ɗayyaba, Allah ka bani kaza, ka bani mota labceciya, ka bani gida tankame in shi kake so, ko ba haka ba? Duka wannan menene? Jalab ne. Ina fatan to akwai dafa'i da manzon Allah kuma kan yi. Allah ka raba da mummunan ƙarshe, Allah ka raba ni da dana sani, Allah ka raba ni da hauka da mene kuturta, ka raba ni da mene talauci, ka raba ni da fatara, ka raba ni da jin kunyar koko dariya abokan gaba. Haffar dariya abokan gaba annabi ya ringa neman tsari, shine shamatatul ada. Ka raba ni da nunkufurci da damuwa da hammu da hazan da gamu, duka wannan duk menene? Duk dafa'i ne. Allah ka kare daga hasadan masu hasada da kushen masu kushe da suwaye, duka dafa'i ne. Duka annabi na wani addu'o'i din. Kun fahimta? So kaga wannan ke nuna mana cewa lalle ilallan al'amuran addu'a ya bunƙasa, ta yadda annabi wanda shine dan gata na Allah mafi ɗaukaki, amma bai wasa da addu'a wajen cimma manufofinsa. Ga Falaki da Nasu, dukkan su addu'o'i ne waɗanda su ma duka akwai dafa'i, akwai jalabi a cikinsu, waɗanda ana neman ɗan adam musamman aka sako da manzon Allah su. Da haka addu'a kai sai dai a lacca ta musamman akan ta, in dai bayani zai akan addu'a. Amma ina ganin ya isa mu gane cewa addu'a tana da matuƙar muhimmanci. Sannan duk wanda suka ci nasara a wanda muke so, in ka je a wanda muka rayu da su, in ka tuntuɓe su gaya maka cewa daga nasara, daga sirrin su akwai addu'a. Bari mu ɗauki Malam Albani matsayin misali. Malam Albani shi ne muka rayu da shi sosai fiye da wasu a nan wajen ga inda muke. To amma yana faɗa mana mu ɗaliban shi cewa sirrin shi shine wannan addu'a ɗin. Duk da mun san akwai wasu abubuwa, shi ma ya san akwai wasu abubuwa ɗin, to amma yana ganin addu'a ita ta sauƙaƙe mai wa'annan duk abubuwan da muke ganin sa a wani. Mun san cewa daga cikin nasarar Malam Albani akwai yana da yawan shawara, yana da yawan shawara, bai kuma rena abokin shawara. Ku za ku mamaki, musulmi ko kafiri, in dai mutum ya san abin da yake a wajen, yana da yawan shawara. Ko mun ci abin ku? Sannan mun san akwai hard working, amma duka wannan fa idan Allah bai sauƙaƙe maka su ba, ba za su yi ba. Ku je kwanta Madarijis Salikina baina iyaka na abudu iyaka nasta'in na Ibn Qayyim, wajen iyaka na abudu to wa iyaka nasta'in ɗin nan ya daddake waje a wajen nan kan magana dan adam bi iya da kanshi, sai Allah ya sa mai taimako tukuna. Kuma haka abin yake mala. Dukkan mu na Allah na cire hannun shi baka isa ba. Jama'a, ba kwa ganin Amerika da Allah ya zara hannu? To wannan fa da Allah zai zara hannun shi gaba ɗaya, dan duk da wannan gobar da rahama Allah a cikin ta fa, da Allah zai zare rahama gaba ɗaya, zara hannun shi, ai da yanzu ba Amerika, ba labarin Amerika. Ina fatan fahimta. To amma da Allah ya ba su kaɗan da ɗan wayansu da suke tunani, sun tattala kaza, sun shirya kaza, sun shirya kaza. Akwai jirage masu feshin tokar kashe wuta, akwai masu feshin ruwa, akwai masu dume, da Allah ba su da su. Suka sai aka ce to a zara Allah ido, duk wayan ya ƙare. Ina fatan fahimta. Kai in ba Allah ba zai Amerika haka? Ba ne sai mata haka.
Suna ji suna gani gashi nan ta lamushe abin da bom ɗin da suka kashe musulmi da shi na shekara ɗaya da rabi a Gaza bai yi aikin da gobarar ta yi a cikin awanni ba. Ina fatan ban ta mai da Los Angeles ga ta nan ta zama toka cikin ƙan lokaci malam fa. Kuma har yanzu sun kashe wutar, sun kasa kashe wutar, an kashe 30% aka ce, to saura 70 fa. To kuma arna ne, ba magana cewa Allah na tuba, ko ba haka ba? Abinda dai shugaban ƙasa ce shine ya tabbatar da mutane za a mayar da masa asararsu. Wannan just a statement kawai, amma yaushe zai zama reality wannan kuma sai Allah. Wani asara wanda ya musu, me za ka mai da mashi? Ba ka mai da shi ba. Duk wanda ya asara wannan a ce ƙarya ce, wannan magana ƙarya ce. Ina fata ko mu ci wani abu. To ɗan adam baya iyawa sai Allah ya sa masa hannu. Wanda da haka ina ba mu shawara mu yawaita addu'o'i, kamar da na faɗa tun farko, addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza in dai aka yi. Ɗayan uku ne annabi ya ce, ko dai a baka abin da ka roƙa yanzu ba wuya, yau gobe jibi gata a baka, ko kuma a baka amma ba yau ba gobe jibi ba. Ma'ana in aka baka yau zaka lalace. Kun fahimta? Yanzu ɗan saurayi ɗan shekara 25 roƙi Allah ya mai kuɗi, sai Allah gan aka ba wannan kuɗi zai tare a Ingila ne ko ya koma Dubai da 'yan matan Larabawa wannan suna iskanci, ko ba haka ba? Sai Allah ce an amsa, amma bar kai hankali tukuna. Kana nan kana ta fushi, yau shekara 2 ina addu'a abin nan dai, to Allah dai shi kyauta, ni na ma dai haƙura. Sai ka haƙura can can wajen shekara 40 sai ga kuma abin na ɓullowa kuma. Yanzu kana da 'ya guda bakwai shida, yanzu ta su kake, ba ta magana holewa da 'yan mata a Los Angeles ba, ba abin nan ba so kake ka ga Bollywood take da ko Hollywood ko inda ake fim ɗin America. Ka sai na Los Angeles ne ko shi ma ka san ya tashi aiki. Allah mai iko. Kai kai, Allah iya aiki malam.
Misalin da ake yi ne ya sa wannan matsalolin gaskiya.
A ba sun zanga-zanga kwanakin ba cewa su a cire Allah a ƙasar su. Ƙwarai kuwa sun yi zanga cewa a nan California ɗin a cire Allah a ƙasar. To menene jama'a, fata kun fahimci wannan abin. To wani yaro an zo karatu an manta da shi. To yanzu za kenan yaro ne an zo da shi karatu amma an manta da shi. Da haka za su dawo dole. Da Malam Bashir, ina fatan fahimta wannan duniya har an manta da ɗa. Kai kai, wannan kayaniya, kai, al'amuran ya girma fa, Allah kiyaye. To ku duba yadda Allah mutanen nan Bollywood ta Allah ya dakatar da ya rusa su gaba ɗaya. To Allah na da irin wannan abun, in ya baka ya ga cewa za ka lalace yanzu, har annabi yake cewa fa yadhallu, sai mutum ya ɗauki lokaci yana fushi, yana ganin shi yayi addu'a yayi addu'a ba ta tafi ba, alhalin Allah ya ansa, kuma lokacin biyan buƙata yana kusa, amma shi na yana ganin har yanzu dai kaza da kaza. Ina fatan fahimta. Sai lokacin sai Allah bashi, domin shine right time da ya kamata ya samu wannan abu. Ina fata kun fahimci wannan abun. Wannan shine matakin addu'a guda biyu, ko a baka yanzu ko a baka amma sai wani lokacin da ya dace da kai, saboda rahama Allah maɗauki dan yana son ka. Ko kuma ma ya zama ba zai baka yau din ba, ba zai baka gobe din ba, saboda dukkan wannan matsalar kake roƙan aka baka har a wancan lokacin ma matsala ce kai a rayuwarka. Shi kuma Allah na ƙaunarka, sai hana ka wannan abun. Amma sai a tara lada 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 na wannan abin da kake roƙa, a ta tarawa, a ta tarawa, a ta tarawa. Kana nan kana ta fushi, kana ganin kai addu'an nan ma tana zuwa kuwa. Ka kuma maki fa, akwai wanda ya taɓa samu na fice wai shi addu'an nan Allah ya ci a roƙe shi, ya roƙa ya roƙa, shi Allah ya na ce inna lillahi wa inna, yanda hadisi ne ya faɗa, wallahi ba wasa ba. Nan ne ya same ni ko ana wai shi ya addu'a nan an kullum sai a ce addu'a, shekarar shi ne zai na addu'a ɗin nan, maƙiyin shi na ta cin nasara.
Ya gama shan wahala tsakanin da Allah, asiri aka mai ya wahala, an mai asirin da ba zai iya kwantuwa ba ne. Akwai irin shi kuma Laliyu? Akwai irin shi wanda ya riga ya narke, ya bi iska, ya yi nisa, to jiki an ɗauki lokaci, to akwai asirin da aka ƙulla mutum to sai dai sauƙi, sai dai nema Allah Maɗaukakin sarki. Malam Albani taɓa ga wasu wani mutum, na taɓa ku labarin shi, ya shi ta take hasada da shi. Garin zuwa boka, ta auri mai kuɗi ne, ƙaninta ne, sai kama hannun shi za su je wajen, sai ya raka ta wajen malamin wanda suke cewa malamai ɗin, wajen bokan. Bokan sai ce wannan fa, ta ce ai ƙaninta ne. Ce kin ga wani yaron ko zai zama babban mutum, zai riƙe ku a gidanku gaba ɗaya. Ba sai ta ji daɗi ba, sai ta ƙullata. Ita tun da ya ce hajiya, ita ake kawo a mota, ba ta so ne mota sai ita, ba ta so a ce wani abu sai dai kuma a ce a jira hajiya. Kawai sai ta ɗauke shi daga hannun uwar shi, a nan garin iyaye suke, yan cikin Zariya ne. Ta ɗauke ta mai da shi Kaduna don ta cutar da shi. Haka ta zauna da shi a cikin Kaduna, ta sa ta makaranta, shi ta ƙi yadda shiga makarantar boko, sai dai ta mata renon 'ya'ya a gida, ta mata renon 'ya'ya a gida, ta reno. Haka wahalar shi ta yi kawai shi kenan. Duk wanke-wanke wane ne, sai da bauta yaro malam. Ta zo duk wani katin fa a wancan lokacin, na ga maka wannan 70s ne fa lokacin nan fa. Kaga lokacin boko na arhama, ana abin nan ko, amma da ka sai ɗauko mai lesson da zai yanta lesson a gida, lesson a gidanta. Shi kuma yana goye da yaro, ‘ya'yanta suna nan, malami na lesson, sai dai tsaya yana kallo daga window, kuma yana koya a haka al'amarin Allah. Da haka idan aka yi tambaya sai yaran su kasa amsa, sai shi na window sai ba da amsa. Haji kon Allah malam. Shine sai mai teacher mai lesson sai ce to kai wace makaranta ke shi ya ba a sashi makaranta ba. To shine sai tambaya ya ce a ba zai yiwu ba. Aka je aka sami anguwa, aka sa ta dole ta sashi a makarantar. Kaga da Allah ke lamarin shi malam. Dole ta sa shi a makaranta, tunda ta sa shi na ɗaya ke ɗauka. Ya gama ya zo Katsina, ya sha dogon labari ne, ya je Katsina, ya je a Katsinan ma ya zama fice, ya gama sakandare a ɗan ƙarami. Shi ne malamin shi Bature ya ce mashi gwagwarmayar rayuwa ta yi maka ƙarfi, ka ɗan jira kafin ka je university tukuna. Shi ne ya zo zauna gida ya ta karatun Ƙur'ani, ya yi hadda Ƙur'ani, ya yi kaza, ya yi kaza kuma a nan wajen. Ya ce saboda bautuwa da ya da aiki, in yarsa me zai a gida ma sai je kama ya je na makafi jagora. In aka gama sai a bashi kuɗi, ce a bai so a dai mai addu'a. Ya ce wata hajiya ta taɓa dawowa aikin hajji, ta duba ba waya. Ina za ki je? Ta ce unguwa kaza a Kaduna. Sai ya ɗauki dakon kayan ya kai mata gida. To ita wata taɓa haihuwa ba. Ta ce nawa zan baka? Ce ta mai addu'a. Shine sai ta fashe da kuka. Gida aka zo, ka ga yaro ya zage ki ko? Ta ce a irin ɗan take so ne, amma ita Allah bai bata ba. Haka dai aka yi ta rayuwa. Ƙarshe yaron nan kawai irin apply nan da ake na neman makaranta a waje yana iya rubuta, kuma aka aiko mai ya samu a Amerika. Kajin da Allah ke shirya abin shi daki daki mala, kana so ko ba ka so mala. Haka aka tura ana nan. To shine fa ta ce fa bai fa isa ba fa, wallahi ba zai je Amerikan nan ba. Ta ɗauko wannan rubutu ta bashi, ɗauko wannan ta bashi, ƙarke cewa wallahi baka sai kai arziki ba. Wallahi malam haka take ƙarara. Ya ce akwai lokacin da ta mai wata ragadada da tsidau. Kun san tsidau? Yaji kuma? Malam Jamilu. Tsidau allura in ƙaya ce mai tsini haka guda 100. Ta ce kowace ƙaya ƙwara ɗaya yankan nama ɗaya haka ya ringa ci. Ina fatan fahimta. Yanka ɗaya ya ringa ci, yanka ɗaya yana ci sai da ya gama. Ta ce ta gama da shi kenan. Aka je wata ran da uwar shi aka je haka nan wajen uwar bokan ce mata ta je ta dawo ta zo da mamanta kaza kaza. Ya ce maman wannan fa ba ta ƙaunar ɗan nan naki fa, yaron nan yana da rabo a kaza da kaza kaza, ba ta ƙaunar shi ba, ki kiyaye shi. Amma tun da ce hajjiyar gari dole aka ta ci gaba da ɗaukan shi. To dogon labari ne haka. A taƙaice dai sai da ya tafi Amerika ɗin kuma A can ɗin ya haɗu da bonfire da kuke ji ake ta bonfire ake cewa da su ko? Ba ƙarya ba ne, akwai bonfire. Wanda sun rikide sun zama wasu irin mutane, su ba mutane su ba aljanu ba, ga sanan wasu irin abubuwa saboda tsaface tsaface sun rikide su zama kaza kaza. Har da ya gama ya dawo ya fato, amma yana dawowa ta mai wani irin mugun tsafi ta da wani makwaɗo, ta ce ka gani nan sa hannu kaza kaza, ta kulle, ta ce to an kulle arzikinka. Sai dai haka din aka yi ta rayuwa dai, dan abin da bar ba duk sanda ya wani abu zai samu wanda ya ce zai taimake shi sai ya mutu. Duk wani dan uwan shi dan cosmate din shi suka ce zai taimake shi sai ko ya mutu. To shine wasu kin nan suka je suka labari kai suka je suka fara mai ruqiya, aka ba malam Albani labari ce kurbi da wannan kawai. Shine mahallin shahid. Malam ce ka ku fitar sabga wannan mutumi din, an riga an gama. Allah ne shi kyauta. Kun gama ka da muke wannan tambaya ta yi amfani. Shine wallahi sai ka ringa dafa'i. Duk yadda kake in baka dafa'i akwai matsiyata wallahi. Akwai mugaye fiye da kake tsammani. To amma an tadda kai da dafa'i nagartacce sai dai a buga a buga ba da za a yi. Sai dai zama kaman ball ce in an buge ta dai ta riki bango ta koma. In aka yi sa ta naushi mai wanda ya buga ta. Shi ne muke ce al'asaru akasiya. Dan takan juye wanda ya abin kuma ta koma kan shi. Allah samu dace. So addu'a wannan kenan tana wannan fa'ida, sannan kuma tana tura bai. Wani lokacin Allah zai tara maka sai Allah ya baka lada. Wani lokacin kuma Allah sai tunkure maka wani masifa, wata masifa da ke tunkaro ka sakamakon addu'a din. Yanzu abin da ka roƙa shine kana neman Allah baka gida. Sai Allah ga tun an baka gidan kuma akwai wani haɗarin mota da zai faru da kai, zaka karye gida huɗu, kansa za ta shiga, za a yi kaza, za a yi kaza. Sai Allah ga gar ka zauna lafiya ka rasa gidan, sai Allah tunkuɗe wancan bala'in da wannan addu'a da kai. Kun ga kenan ba wani abu da kake wanda zai addu'a ba su zaka addu'a ta fanza kenan. Ku je kan tasharu a qirta hawiya na bin arzi al-hanafi a daidancin da ke cewa wai sajibu da'awat. To nan za ku ga irin bayanan da malami ƙwarai da gaske. Sannan magana cewa addu'a dare wai lokacin dare ana tsoro, ban ga dalilin tsoro da dare ba. Idan ka kula da shari'a, idan har kai matsorancin ne sosai, ɗakin kama sai ka ji tsoro kuma sai ka shiga da roba da fo da buta da dama da ake buƙata na alwala da za ka tashi kai. Kuma ba wai sai ka tashi cikin dare ka ta abin nan ba. Malam Albani ke ce mana ko akan gadon ka fa ka tashi ka ɗaga hannu Allah kaza Allah ba ni kai abin da ake na duba addu'a din, ka gama ka kwanta, addu'ar dare ce ita ma. Kun fahimta? Ba sai ka tashi ka ta ƙira'a kai ta sallah tukuna ba, in dai addu'a za ka yi. Wannan ƙiyamu laili wani abu daban, ita kuma addu'a wani abu ne daban. Da haka in kai matsoraci ne ba za ka iya fita ɗin ba, to sai ka yi. Shi kanshi manzo Allah lokaci kan fitsari a gida. Kun tuna hadisi yana cikin Shama'il Muhammadiyya, yayi afo kuma ya ajiye su akushi. Hawa ta ce wata mata ta je ta kwashe ta zuba ta shanye kayanta kuma. Ina fatan fahimci wannan abun. So ba dole ba ne sai ka rinka fita. Ɗabi'atar akwai wanda matsoraci ne. Da ya ga duhu sai ya fara tsorata. Da ya ji kiran sai yana firgita. In ba ta ba sai je rungo mata shi dan leƙa mu gani menene nan. Allah ko wani mata ta fi ƙarfin hali ba. Allah shi kyauta. So gaskiya abu ne mai muhimmanci wajen cimma buƙatunmu, muna buƙatar addu'a. Mu daina dogaro kuma da cewa kamar da Malam Uthaymin ke faɗa cewa mu daina dogaro da addu'a waɗansu. Da yawa mutum sai dai ce Malam ai mana addu'a, shi kuma ba zai ba, saboda ya wulaƙanta kan shi, yana ganin ubangijin shi bai da karamcin da zai bashi, saboda ya san shi mai laifi ne. Allah kuma ya fuci ƙarfin haka ɗin. To wani sai dogara cewa ai mun sa ai ta mana addu'a. Kai ma kai tun farkon fara buɗe muku karatun nan da cewa mene addu'a huwal ibada, ibada ce ta wannan addu'a ɗin. In dai laifi ne ka kai Iblis ba, kuma ya roƙi Allah, Allah kuma ya biya masa mene, ya biya masa buƙata. Kar ka taɓa tsira tsammani tsakaninka da Ubangijinka. Allah shi kyauta. Wannan kuma ce a malam, ɗalibin da suka dogara da karatun larabci ɗaliban ilimin addini ne? To, abin da ya kamata mu sani shine shi addinin musulunci yana da alaƙa mai ƙarfi da larabci. Addinin musulunci duk wanda zai karance shi Idan bai koyi larabci ba, a gaskiya yana da naƙasu, naƙasu ma sosai. Dole addinin musulunci na alaƙa larabci. Yasa dole suka karanta addinin musulunci ta hanyar turanci, za ka samu banda faɗa da malamai ba abin da suke yi, don ba za su fahimci abin yadda ya kamata ba. Larabci gwargwadon irin fahimtar da kai mai, gwargwadon irin yadda ka ji daɗin Ƙur'ani, ka ji daɗin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi, kuma ka iya fahimtar abin yadda ya kamata. Amma wannan wani abu ne da na sha faɗa muku, sai wanda ya ɗanɗana zai iya fahimtar wannan lamari ɗin. Ko mu ci abu? To amma mujarradin mutum ya karanta larabci kawai ba tare da karatun Ƙur'ani, hadisi, fiqh da sauransu ba, ya zama wannan yake, to wannan ba a kan ba bai daga cikin ɗaliban ilimi. Inda ana magana ba daga cikin ɗaliban ilimin addini, linguistic ne shi, ɗan koyon larabci ne kawai shi wannan. Da abin da yake na koyon larabci da na turanci da na Hausa da na yaranci da abu da yake, inda ma kawai yana da wata alaƙa da addini, amma abu da suke. Da haka za ka samu kafirai suna yin larabci, suna gasa nan a Misira larabci suna wannan abu. Kuma matsalar da muke fuskanta ma mu a nan ƙasar, don da ya je mai da hankali kan larabci ne, sai ga kuma ya kuma faɗa da malamai, saboda zai amfani da wani larabcin sai je kanta abu ya fahimta ba. Saboda dole akwai terms da tarbiyya da ake a ƙarshen ilimin addini din. To bai karanta wannan terms ɗin a wajen wanda suka iya ba, bai koyi wannan tarbiyya wajen suka iya ba, da haka sai je kwama abun, sai zo na zargin malamai kawai. Kuma shi dama ɗan duniya ne, sai zo yana sa duniyar shi a cikin addini. Da haka sai a koma faɗa da shi da wane da malamai, sai daga kawo ara kamar wannan sarkin Kano Sanusi ɗin nan da ya je ya koya, duk da shi ya koyi larabci yana iya karanta, ma ɗan boko da boko da tunanin boko shiga karatun. Da haka sai daga kawo afkar bokawiya, ina fatan fahimta. Da haka sai ce in mace ta mare mijinta ya mare ta, ita ma ta zabga mai mari. Ina fatan fahimta. Yanzu wannan ba karatu ya gani ba, ba inda ya ga wannan a karatu, ba kuma wani malamin addini da zai faɗi wannan karatun. Saboda Allah ne fa ya ce idan mace ta yi laifi a dake ta. Ina fatan fahimta. Innama annabi ya regulating duka, ya ce gaira mubarrihin, ba wanda zai farfasa jiki ba, amma ya fusata ya mare ta, to shi dama already an ce mare ta, sai dai an ce dake ta, sai dai ya wuce iyaka. To ko tana da dama ta rama ta mare shi, to ba inda asalin aka ba ta dama ma ta dage shi ko ta ga mai magana ma tukuna. Sannan wannan kiwama da Allah ya sa ta faɗi daga lokacin da mace za ta iya marin mijinta, da haka gida automatically ya rushe. In ba wannan kiwama din ba gida. Amma kaga tun da dai dan larabci ne, dan boko ne, kaga ba da wani a matsayin fatawa. Ya sake ba da fatawa cewa duk mutumin abu gidaje, duk mutumin da ƙarfi bai kai ɗauki mata biyu ba, ya auri mata biyu a saka mashi. To mata nawa za a saka a Kano? Kani da Allah, mata nawa za a saka a Kano? Aure nawa za a kwankwance? To kuma wa zai wara auren? Shi da shi ne mijin ya biya sadaki, an ɗaura, an shaidu, kuma yanzu matar shi ta ɗige tana hannun shi. Kawai dan kana sarki sai ka ce ka saka mai mata? Eh, ko dan kana alƙali sai ka saka mai mata? A bai ban da sa iya sawa a yi saki, malamai sun san sa shari'anci, malamai su sun san su. To ba wannan kuma bai daga ci financial problem, bai daga cin abin da aka ce a yi saki a ciki. Hatta malamai cewa suka yi ma, to ai in akwai financial problem ga matakin da ake a warware, in bai da hali, in ita tana da hali, in wana da hali, in wannan kaza, duk sai da malamai suka tattauna abin. Ya ake da matsalar tattalin arziki a gida in babu, wa zai ɗauki nauyi, sannan sewa sewa. To amma kaga tun da ɗan boko ne, kaga yake na ji ya kanta abu ce zo yana kwama ta abu. Ya zo malamai sun sa su mai rugu-rugu a Kano, kuma cewa an zazzagi shi, an ci mutuncin shi. Kawai dan ka kawo ra'ayi shi kenan sai a ɗauka. Ina fata an fahimci wannan abun. To kuma kaga da zai Allah sai ce kuma duk wanda ke da hali kuma na sama da mace ɗaya, inda philosophy in ba son zuciya ba ne, da sai ce to shi kuma sai mata huɗu. Kai nawa ne jarin ka? Yi kana jarin naira biliyan 5, matan kana guda ɗaya, sai a ce to dole ka aro uku. Me yasa bai kawo nan fatawar ba? Dan boko ne. Ina fata kun fahimci wannan abun. To da haka karatun larabci zalla kadai ba karatun addinin musulunci ba ne. Ina fata an fahimta. Dole sai an koyi karatun malamai a wajen malaman musulunci, kuma wayannan kazaman da kake kallo Da wannan ustazan dole su zaka je ka durƙusa su koya maka. Ina fatan fahimta, haka Allah ya kuma. Wannan kenan. Wannan kuma ce, malam, shin a duk lokacin da mutum ya sadu da matarsa ne zai yi wanka? Na'am. Duk sanda mutum ya sadu iyalinsa, ya fidda mani ko bai fidda mani ba, wajibi ne duka su yi wanka su biyan. Ina fatan fahimta. Allah samu dace. Ina tunanin tambaya da aka taɓa mun, wai cewa wai ce ta rubuta wai ita shekarar ta kusan 40 da aure. Muna katin Alwajiz a can unguwar Usman Bashir ko? Za ku ne tambayar? Yawa ko? Shekara 40 ko? Da yin aurenta, amma ba taɓa wankan janaba. Ita kuma ta ji na ce duk sanda aka sadu sai a yi wankan janaba yanzu. Maƙotanmu ne inda ake karatun rubuto wasiƙa. Wai ba sai an yi zina ne ake wankan janaba ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Da ufa ɗalibu kenan katilan makatulan ta aura. Tunda ita ba ta yi wankan ba, shi ma ba yi kenan. By extension mai kenan? Shekara 40 ba sa sallah. Shekara 40 ba sa sallah kenan. Wallahi malam, shi sa wani abun ko mu ce in aka rubuta muka maimaita, saboda kai yanzu kana ganin an wuce wannan, ya za a yi wannan tambayar ma? Wannan nan ita ce matsalar shi. Ina ba da kun fahimta. Wannan nan ita ce matsalar shi, amma ba haka wannan tambayar kamar sai ka ga ba ta da relevancy ma. To wallahi wannan nan wannan ita ce kaga haka ga rubuto, to ita ce matsalar shi kuma. Duk wanda ya sa da iyalinsa, kai annabi cewa ma ko da kaciya ce ta azzakari ta bace a cikin farjin mace, wannan iyaka wannan kawai yana wajabta wanka ga dukkan su biyan. Shine zaltaqal khitanu al khitana faqad wajaba al ghuslu. Idan har kaciya ta kaciya, shikenan wanka wajaba. A farkon musulunci ne idan mace namiji ya sa da matarsa bai su izali ba, bai fidda mani ba, sai su tashi haka nan sai Allah su sallah. Amma daga ƙarshe annabi ya yanke hukunci cewa a in dai an sadu da inzali ko ba inzali, wajibi ne sai an yi wanka. Allah shi kyauta. Me hukuncin wanda ya zauna a masallaci bayan an haɗa magariba da isha har lokacin ishayi? Ba wani abu akan shi, bai laifi ba, bai kuskure ba. An gama haɗa sallah saboda ɗaya daga cikin dalilan haɗa sallah sun tabbata. Kun fahimta? To sai kuma shi bai da buƙatar fita masallacin ko kuma azkar ko wani abu, sai lokacin sallah yayi. Kun fahimci wani abin? To sallar shi tana nan, wancan sallar shi ta yi saboda ya abin da aka sunnanta mashi ne kuma ya sauke da ke kansa. Kun fahimci abin ko? To Allah ya sa mu dace. Yau tambayoyin sun ɗan ja lokaci ko? Idza mu tashi babu manaqib Bilal ibn Abi Rabah. Za babin da bayani na darajoji na Bilal ibn Rabah maula Abi Bakr radiyallahu anhuma, wanda ke bararren bawa ne na Sayyidina Abubakar, Allah ƙara masa yarda. Kaman yadda yake cewa a nan ƙasa, Ibn yake cewa bi fatahir ra'i wal muwahhada wa akhiruhu muhmala, Rabah haka za karanta. Wa qad taqaddama fi wal bai'i wa shara'i mal mushrikina min bayanu ikhtilafi fi kayfiyati shara'ihi. A can baya gabata ya aka Abubakar ya siye shi. Wa zakara Ibn Sa'ad annahu kana min maulidi surat, cewa yana ƴaƴan manyan mutane amma aka ba da shi bawa. Wasu mu ummihi Hamama, sunan maman shi sunanta Hamama. Wa kana li ba'd Bani Jumah, ta kasance baiwa ce ta wanda daga cikin kabilar Banu Jumah cikin Qurayshawa. Waja Anas inda Tabarani wa ghairihi innahu habashi, amma wajen Tabarani wasu ce wannan ba habashi ne, wa huwal mashhuru, ita ce magana mafi nagarta. Wa qila nubiyun, suka ce kuma ba nobe ne. Qauluhu maula Abubakar, ay ya ce rawa Abubakar bin Abi Shayba isnadi sayin an Qais bin Abi Hazm qala ishtara Abubakar Bilal bi khamsi awaqin wa huwa madfunun bil hijara, cewa Sayyidina Abubakar shine sai Bilal da uqiya guda wa qoqiya biyar ta zinare ko ta azurfa, ba a bayyana ba. Uqiya din ta zinare ko ta nauyi ne, nauyi ne na kuɗi, kamar da uqiya 5 shine adadin abin da ake iya fitar da mene zakka a kansa.
An fahimci abin? Asali shi Bilal ɗin nan bawa ne na wani mutum mai suna Umayya, Umayya ibn Khalaf da kuke ji ɗin nan, wanda ake addu'a cewa zai tayar da Fir'aun da Haman da Umayya bin Khalaf. Wani katon kafiri ne mai kuɗin tsiya, shi ne wanda yake cewa zai siya aljanna ma da abin da ke cikinta. Shi Umayya bin Khalaf ba zai siya aljanna da abin da ke cikinta, sai wanda ya ga dama ya shiga. Allah sa kun fahimta. Sannan yana da 'ya'ya ɗibga-ɗibga, yana da arziki, babban mutum ne a ƙasar Saudiya a wancan lokaci ɗin, a lokacin da suke faɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine mai gidan Bilal. To kuma yana ga cikin manya da ake yanke decision a wajen. Shi kuma Bilal ya kasance yana dan ba su, ya hamilu tila, mai abin nan tulu ko, yana ɗaukan tulun giya da nabiz tsimi yana raba masa lokacin da ake tattauna matsalolin manzan Allah, za da manzan Allah, wannan su ce a kashe, wannan su ce a buga, duk conversation ɗin da ake yi na ji. Da haka sai gaskiya ta ɗauki zuciyarsa, ya saɗa ɗaya je musulunta. Ba a daɗe ba kuma sun ci kasan gaskiya sai da ta bayyana. Shine ya ɗauke shi na mai azaba. Aka ce shi wannan mutumi ɗin Umayya ya kasance yakan ɗauke shi, ku je kan ta tani cikin Siyar A'lam an-Nubala, yakan ɗauke shi kai shi kan wasu duwatsu masu ɗaukan zafi haka, a kwantar da shi, a ɗauko mungulelin dutse a ringa ɗora masa, ana cewa sai ya kafirce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ya kafirce wa Allah maɗaukakin sarki. Shi dai sai dai ce masu ahad ahad. Sai a ce kullum baka da magana, sai a ce ai da na san wata kalma da zan faɗa tafi ba ku haushi, tafi bayyana da irin imani da zan faɗa, amma wani ita kaɗai zan iya faɗa ɗin. Sun sha azaba, an mai azaba. Annabi wata ran ya wuce ce ka da ina da kuɗi ko da na sai Bilal na yan tashi. Labari kai sai na Abubakar. Abubakar sai ce to ai mu akwai kuɗin da za a siye shi. To yana da store ya aje su, wani khizana da aje shi ne je ɗauko ya samu wannan, ya samu shi Umayya ɗin yana mai azaba. Ya ce me kai ba kai tsoron Allah ba kan bawa Allah nan kai? Sai ya ce ai ka bata shi, duk ba kai ka bata mutane garin ba. Dama Bilal, Abubakar ya yanta bayi da yawa, ba ɗaya ba biyu ba a garin. Duk wanda aka azaba Bilal, in Abubakar ji labari sai je sai shi sai yanta shi. Shine Allah yake cewa malahu wa sai jannabu hal atka allazi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtiga rabbi wajhi rabbih al'ala wala sawfa yarda. Malai suka ce wannan ayoyin akan sai na Abubakar suka sauka. Ya ɗebi kuɗin shi sai ba wa yanta, ba wani abu da yake nema kuma. Shi yasa ya ɗauki Bilal ya je nawa ne kuɗin, ya yanka mai ukiya 5 ɗin, ya ɗauka za a taya ne, ya ce an jima ka zo ka ansa. Aka gama ciniki, yana siyan shi kuma ci ya yi yanta shi. Suka yi ta mamaki, sun ɗauka zai mai da shi tun da yana da ƙarfi za a mai da shi ba ne, ya ce ya yanta shi. Shi ne shi mai gina ke cewa ta ai Bilal ba shi aka yanta ba, ni aka yanta. Wannan kangararren bawa na yi mai azaba, na yi mai tara, na mai zai ko ya sassauta, kullum ƙara ƙarfi yake yi akan addinin shi. Wannan ai da na ji kunya kenan a ce na kasa maganin bawa na. Ina fatan fahimta. To tunda aka yi wannan, shi Bilal ba irin su Abdullahi dan Mas'ud ne, wato irin yan sunna gani kashe nan ne, sai ya fara yawon wa'azi kuma. To mutum ya kuna bai tsoron kauri ai, ko gana wasu ai. To mutumin da ya fada kwata, ya fada masai, yana tsoron wari? Shi ne ma ke warin, ko ba haka ba? To yaushe Bilal zai tsoron wa'azi? Dama an gama, kowa ya san shi a gari. Da haka sai yana wa'azi, sai da a ce kurbu da shi kawai ne zauna da shi. Sabi'ihun ne. Haka aka yi ta mai wannan abin har dai aka zo, ya zo har zuwa wajen manzan Allah, har aka yi hijira zuwa garin abin nan, aka je garin Madina, da aka yi zama shine ladanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana ga cin manaqib na shi da mal Imam Bukhari bai kawo a nan ba. Yana ga cin ladanin manzan Allah, annabi na cewa sinun din shi, shinun din shi ne shine sinun ɗinku. Ashhadu sai ce ashadu, bai faɗin shirin da kyau, amma yana da sauti mai daɗi kuma shine ladanin manzon Allah. Yana da faloli da yawa. Kun fahimta? To shi za mu zo mu ji hadisan da suka shafe shi nan kaɗan daga cikin malam zai kawo. To wata kissa da ta fa tsakanin shi da Abubakar lokacin da manzon Allah ya rasu, sai Bilal ya ce shi kan ba zai iya zama ba, ya duba mumbarin manzon Allah gaba manzon Allah Madina ta mai kunci. Tunda dai akwai ayyuka a musulunci masu yawa baicin kiran sallah, zai bar kiran sallah, zai ritaya daga kiran sallah ya koma jihadi.
Duk inda khalifa ya ga dama ya tura shi jihadi, sai ce a'a. Abubakar ce a'a, in kai mana haka ka haifa mana da matsala. Ina gama ka da haƙƙin Allah da musulunci, sannan da haƙƙin da nake shi a kanka. Ka haƙura ka zauna, amma ba dole ba ne, amma ina gama ka da wannan haƙoƙin. To shi kuma ɗan halas ne, sai shi kenan sai haƙura, sai zauna har Abubakar sai da suka nan. Sannan ya ƙara zuwa Umar, ni fa ina son bagarin nan, ba zan iya wannan daure abin da ake gani ba. Shine Abubakar ba Umar ya ba shi dama ya je can ƙasar Sham. Ya taɓa dawowa kira sallah Madina, Madina ta ɗauke da kuka. Ya je can bayan wani lokaci can sai gashi ya dawo ya kawo ziyara kabarin manzon Allah. Da an ce mafarki manzon Allah ce mashi wani irin jafa'i ne kai ko Bilal, yaushe ranka da ka zo inda nake? Shine takakkiya ya zo har ina, har Madina ya zo ga da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan suka ce ai sai ya kira sallah. Ya kira sallah sai suka tuna da zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine kuma kuka ya tarkata nashi ya gaba ya bar ƙasar Madina. A can Sham ɗin dai nan Allah mai ya shahada, ya Allah ya shirin shi a can wajen. An ce ya yi aure har ya haifa da dai sauransu, wallah alam. Babban mutum ne shine Bila babban bawa. An fahimci wannan abin ko? To wannan tarjuma ta ce Imam Bukhari ke ya ce wa qala annabi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa samitu daffana alayka bayna yadayya fil janna. Annabi ya ce ya kai Bilal, na ji ƙarar ƙafta kalmanka a gaba gare ni ya kai Bilal. Ina fatan fahimta. To wannan hadisi mun kanta shi a baya, ko ce na ji ƙarar ƙafafuwanka takalmanka a gaba gare me yasa? Shine sai yake ga manzon Allah cewa a yadda lamarin yake shine duk sanda ya alwala sai ya nafila, idan kuma wannan alwalar ta warware to a lokacin lalle kuma sai ya canza mene, sai ya canza wata alwala din. Allah sa mu dace. Malam ce qala haddathana Abu Nu'aym qala haddathana Abdul Aziz bin Abi Salama an Muhammad bin Munkadir qala akhbarana Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma qala kana Umar yaqulu Abu Bakr sayyiduna wa a'taqa sayyidana ya'ni Bilala. Yace Abu Nu'aym ya ba da hadisi daga Abdul Aziz ibn Abi Salama ga Muhammad dan Munkadir, ya ce Jabir dan Abdullah ya ba da hadisi kala ya ce kana Umar, sai na Umar ya kasance ya kulu yana cewa Abubakarin sayyiduna, Abubakar shugabanmu ne, wa ataqa sayyidana, kuma ya ɗanta wanda ke shugabanmu, ya'ani Bilal, yana nufin Bilal kenan. Wato Abubakar sai na Umar duk da daga baya ya fi Bilal falala da daraja cin addini, amma yana confessing da irin ta falal da wa nake da shi Bilal an Abi Rabah. An fahimci abin ko? Malam shi qala haddathana bin Umair an Muhammad bin Ubaidillah Ubaid qala haddathana Isma'il an Qais anna Bilalan qala li Abi Bakr in kunta inna mashtaraitani li nafsika famsikni wa in kunta inna mashtaraitani lillahi fada'ani wa amalillah. Malam ce daga Ibn Umair daga Muhammad daga Ibn Ubaidin daga Isma'il dan da Qais ya ce Bilal ya ce wa Abubakar Allah kara masa yadda, in kunta inna mashtaraitani li nafsika, ya ce idan ka saye ni saboda kanka ne famsikni, to ka riƙe ni cigaba ka bauta. Amma wa in kunta inna mashtaraitani lillah, idan ko ka siye ni ne saboda Allah, fada'ani wa amalillah, to ka bar ni da ayyukan Allah in zaɓi wanda nake ganin ya dace in zaɓa. Kun fahimci abin ko? Shi na baka ya ce mishi a'a, ba shakka na sai ka dan Allah ne, amma ina gama ka da Allah, kamar da Ibn Sa'ad ya rawaito wannan kissa cikin littafin sa At-Tabaqat. Kun fahimci abin ko? Da ya roƙe shi shine sai ya ce to ya yarda zai zauna din, ya zauna a Madina har kuma bayan nan da manza da Abubakar da sai sannan sai yi wannan hijira din. Allah sa mu dace. Malam ce babu zikir bin Abbas radiyallahu anhuma, wannan babun zai faɗa ba zai ambato ga Abdullah dan Abbas, Allah ƙara masa yarda. Abdullah dan Abbas yana ga cikin Ahlul Baiti, ƙani ne a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun sha faɗa cewa annabi na da ƙanne da yawa a cikin sahabbai. Kaga kaman shi Bilal, kamar wannan Abdullah dan Abbas, shi kakansa Abdul Muttalib shine ke da 'ya'ya da yawa ko? Akwai Abdullahi mahaifin manzon Allah din, akwai Abdullahi, akwai Hamza, akwai Abbas din, akwai Abu Talib din sunan shi Abdul Manaf ko? Akwai Al-Haris, akwai Safiya, akwai Atika. ‘Ya'ya ne wajen 10 nawa shi Abdul Muttalib yake da su. Da haka da yawansu suna da ‘ya'ya. Kun fahimta? To wannan ko dai su zama yayi na manzon Allah ko zama kenan ƙanne na manzon Allah.
To daga cikin kannan na manzon Allah akwai wane? Aliyu ibn Abi Talib, wanda shine fi shahara. Ko da ke wasu masu musamman alaka sosai tsakanin manzon Allah da Aliyu ba. Aliyu kani ne a wajen shi. Ina fatan fahimta. Abu Talib dan uwan mahaifin manzon Allah ne. Kun fahimta, wa da kani suke. Da haka Aliyu kani yake a wajen wa kenan? A wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan uwan baban shi shine Abu Talib. To Abbas shi ma wane na mahaifin wane? Manzan Allah. Yana da 'ya'ya da yawa bai da Abdullah dan Abbas din. Akwai Quthum, akwai suna nan da yawa. To Abdullah dan Abbas kani ne shi ma a wajen mene? Wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To a ciki akwai Jafar dan gidan Abu Talib din. Akwai suna da yawa gaskiya wanda lissafi ba zai ba mu yanzu abin nan ba. Amma su ke so ku fahimci matsayin Abdullah dan Abbas a wajen manzan Allah. Shine matsayin Ali dan Abi Talib, shine matsayin Abdullah dan Abbas a wajen manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Jama'a, kun fahimci wannan abun ko? Allah samu dace. To Abdullah dan Abbas shine za mu tattauna a nan. A nan ƙasa malam sai ce zakiru, sai ce ai Abdullah bin Abbas bin Abdul Talib ibn Hashim ibn ammin Nabi sallallahu alaihi wasallama, dan baffan manzan Allah. Yukuna Abul Abbas, alkun shine Abul Abbas. Walida qabla al-hijrati bi thalath sinina, an haife shi kafin hijira da shekara 3, ma'ana ai musulunci shekara 10 kenan sannan aka haife shi ko? Yawwa, to zai zama sanda manzo Allah ya yana shekara nawa kenan? Barakallahu fi. Yana shekara 13, yana dan matashi kenan ya sanda manzo Allah ya rasu. Wa mata bi Ta'if, ya rasu a ƙasar Ta'if sanata 68, shekara ta 68. Wa kana min ulama'i sahaba. Abdullahi Abbas ya kasance na ga cikin malamai cikin sahabbai. Ba duka sahabbai ne ake masu title da malamai ba. In an ce malamai, ba a ce sauran da ba a ce su malamai jahilai ba ne. Ya kamata ka fahimci wannan abin. Wanda suka bayyana wajen fatawoyi da tunkarar karantawa shi ake nufi kawai. Kun bayyanta? Sai ce hatta kana Umar yuqaddimuhu ma al-ashyahi wa huwa shabur, har sai da Sayyidina Umar yana gabatar da shi tare da tawon malamai, ga tare da shi kuma yana dan saurayi a lokacinsa. A lokacin Sayyidina Umar zai zama kenan Abdullahi dan Abbas da shekara 18, 17 zuwa 20 ne a lokacin. Lokacin yan majalisa kuma su ne su Abdurrahman ibn Auf, irin su Usman bin Affan. Sai ga wannan yaron dan ƙarami, ga mu shekara 60, 50 kaza, sai ganin me yasa a shigo da shi? Shi kuma Umar haka ne yake ɗauko shi na shigo da shi majalisa. Kuma majalisa ba wai dan kallo ba. Ina fatan fahimta. Memba mai kujera faɗa shi ma in an tattauna an ce kaza, sai a ce to kai ma me ka ce? Da haka manya ba su ji daɗin wannan abun ba, masu shekaru da yawa wanda sun riga shi a falala, irin su Abraham dan da haka suka ce kai muna fa da yara irin wannan, muwa masu hankali fa, in haka ne sai a zo da kowa zo dan shi kenan. Umar ya ƙyale su dai. Sai wata ran ce to bari nuna muku dalilin da ya sa nake zuwa da wannan yaro din. Umar sai jefa masa wani ƙalubale akan Suratul Nasr ko cewa me za ku faɗa game da ita? Kowa ya ba da nashi biyu din, cewa shi ga abin da ke fahimta da sura, shi ga abin da ke fahimta da sura. Dan Allah ya za a yi wannan majalisa ba ta albarka ba? Irin waɗannan majalisa su ne 'yan majalisa. Allah ya sa kun gano wani ke nufi. Za ta yi daidai da majalisar da 'yan giya da 'yan ƙwaya da mazinata suke jagoranta ta? Zai taɓa yiwuwa? Shi sa 'yan Najeriya sai dai ku haƙuri, ko ba haka ba? Billahi da ɗan Najeriya sai dai haƙuri. In dai irin waɗannan majalisar da ake haɗawa ne, to wallahi sai dai a ta haƙuri. Amma majalisa irin wannan, irin ta Sayyidina Umar, kamar da zo a cikin hadisi cewa wa kana qurra'u ashabu majlis Umar, masana su ne 'yan majalisar Sayyidina Umar. Shi sa ga gwamnati ta tafi lafiya, ta tab expanding, tana ta faɗaɗuwa kawai, ana ta samun adalci malam, dukiya na ta ƙara haɓaka don ba masu handame ta. Domin dukiya komai watan akwai masu ba bakere na za ku ganta. Najeriya ba mu da arzikin da za mu ci ne talaka ya huta? Ƙarya ne. Allah ya kan Dr. Ahmad Bamba ya ce Allah ba zai halicci mutum 100 bai ba da abincin mutum 99, ya riƙe mutum ɗaya. Ya ce sai dai ninkin ba ninkin. Arzikin Najeriya na nan zankame, ba a tona ba, ba a kaza ba, ba a kaza ba, kawai kuɗin ake ci shikenan. To irin wayannan mutane ba su jagorantar mutane. Amma majalisa irin ta Sayyidina Umar, kana jefa idan ana so a tattauna ayoyi da hadisai ake research a kansu. Yanzu Abdullahi dan Abbas ana so a nuna matsayin shi ya cancanta shi ma, yanzu shekarun shi bai su kai shi ba, amma ilimin shi ya kai shi.
Da haka yanzu amma ga masu shekaru da ilimi suna deny ɗin shi saboda haƙiƙanin fahimta shi ba su fahimce shi dai kamata ba kamar yadda shi khalifa ya fahimta. Da haka sai ya ce to ku ba mu labari game da sautin nasar. Wani ce ai sura kaza in ka haɗa aya duk suka ba da faɗa. Ya ce to kai kuma Abdullahi Abbas, me fahimta ka daga wannan sura ɗin? Take ce ni fahimta ta da sura shine Allah ya sa manzon Allah alamar karewar rayuwar shi ne. To idan ya ganta ya ɗauki wani mataki shine na tasbihi da istighfari. To kaga wannan zai kanta da wani karatu kuma. A lokacin da kake matashi kana kaza, lokacin da rayuwa ta fara zuwa ƙarshe, yau an ce ka kai shekara 60 a rayuwa, ya kamata ka ritaya daga wasu abubuwa. Dama 60 au 70, ko ba haka ba? To ka kai shekara 60 a rayuwa, ka kai shekara 50 a rayuwa, ka kai shekara 40 a rayuwa, ya ka fara stepping down daga duniyar, ka fara haɗa kayanka a jaka, ko ba haka ba? Don ka fara shirin tafiya, ko ba haka ba ne? Na ga shi ma shekaru ba sa son daɗin wajen, kuma sai an tafi. Allah kuwa shine abin da karatun ke nuna mana. Sarraf su haka suke, sai mutum kuma sai fara regulating, yana cancanza abu, yana ciccire wasu abubuwa. Dan Ladi, eh, kai ne babban ɗana, to kai zaka kawo cefa ne, kai shinkafa duk wata, kai kuma kai zaka ga manja, kai gwana, kai zanga kaza, kai kuɗin makaranta yara kai zaka ringa biya, duk rawa masa aiki. Ina wane ke a ce na baba yana masallaci, in ba ku same shi masallaci ku same shi makarantar malam wani. Yadda ake rayuwa kenan magabata. To amma tsakanin da Allah suna yara a wajen auren uwarsu ka sha wahala, ko ba haka ba? Ka zo an haife su ka sha wahala, ka sha wahala kuɗin makarantarsu, ka sha wahala kuɗin rashin lafiyarsu, ka sha wahala kaza da kaza da su, kuma yanzu sun girma kana ci gaba da wahala da su. Dan Allah yaya kun wa iyayenku adalci? Ba ku iyayenku adalci ba, sai su ƙare a wahalce kenan. A ya kamata a ce lokacin da aka yi wannan abin, to shi kuma lokacin hutun shi yayi. Yana da wani, wani ya gama digiri, wani ya gama diploma, wani kaza, wani yana kanikanci, wani yana sai da kaza, wani kaza, har yanzu kuma yana na wahalce. Ba ku yi adalci ba fa yara, ku ji tsoron Allah wallahi. Ya za mutum yana da yara matasa zara-zara har sun kai su biyar, a ce har yanzu wahala da cefanen gidansa yake? A wannan abun akwai ɗaura kai gaskiya, ba zuciya. Amma kun san abin da ke faruwa? Mata ku haƙuri, ku ne matsala. Mata su ne matsala da yawa. Sanda uban zai zo ya iko da dukiyar 'ya'yan nashi, uwa za ce ba wani baƙin ciki yake da yaran, wai 'ya'yan shi za ce yana baƙin ciki da su, zai talauta su, zai ja masu tsiya. Kai baka tsina na komai ba. Ai da ya haife su ya kula da su ya tsina na komai mana. Ke ma da riƙe ki raba ubanki da wahala, ina fatan fahimta, ya tsina na mana. Yes, ka lura mana, ai muna da 'ya'yan ko? Dukkan mu nan wanda ke da so yake da ta girma a samu ya zo ya ɗauka. In aka baka da ita an taimake ka? Ba shine kula ke da Allah ya samu cin addu'a ba? Mana mana addu'a, wanda ya aure ka ya taimake ka. Haka ne ko ba haka ba? To ya taimaki babanki, ya raba ki da shi, ya raba ki da gidan nan, ya riƙe ki da amana, amma har yanzu wai biya abin da ya kamata huta ba, wai zai masa wai ƴan take so, ci uban ba ta so. An gama da shi kenan. Da haka sai ta fama da wahala. To wannan abin daga cikin matsalar da mutane suke ba fuskanta. Ya kamata ce mutane sun iya cin gajiyar rayuwarsu. Akwai wani bayan da na gani amma daga turan suka ce wanda ya fi kowa shan kashi a aure shine miji. Na ce amma in ba a yi tarbiyya ba, ɗabbaka irin tarbiyya da kantar musulunci ba kenan. Amma an tarbiyya an ɗabbaka kantar musulunci ba zai shi ba kowa wahala ba, amma a rayuwa irin ta boko shi ba kowa shan wahala. Shine duk ya gama tarbiyya, gama rayuwar shi gaba ɗaya na gina gidan da matar da 'ya'yan, ƙarshe kuma sai ya zama in ba isa ba sai ya kai shi gidan tsofaffi a aji. Su suna yin haka, ko kuma a bar shi a gida yana ta wahala bai da wani abu da ya magana, wannan ya mai tsawa, wannan ya kaza, bai iya komai gashi nan. To kaga tamlar ya zama ba wa ke, ya zama ba wa abin da ya gaji gajiya kenan. Amma inda tarbiyyar musulunci san da ƙarfin shi kare duk tsayan za su rungume shi, wannan zai ja shi nan, wane mishi kaza, wane kaza, wane kaza, abin nan. Kuma si ta sallah Allah na bashi lada, si ta salati, si ta kaza da kaza. Allah sa kun fahimta. To daga cikin abin da su ke faɗa shine idan rayuwa ta zo ƙarshe, Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Ke istighfar, ke tasbihi da goda Ubangijinka, nemi Allah gafara don Allah mai ansan tuba ne. Annabi Malam Abi Ba ke ce to wannan shine abin da sauke faɗa. Sai Umar ya ce to ni ma abin da ke fahimta kenan. Sauran sabon kuma su ma suka yarda da wannan karatun. Yanzu ilimin Ibn Abbas ne kai shiga wannan majalisin kenan. Shi ma wani kaga ga wani suluk na tarbiyya da zai karantar da mu shine idan ƙarami ilimin shi ko ƙwazon shi ya kai shi ba a daƙile shi. Ƙarami ilimin shi da ƙwazon shi in ya kai shi bai kamata a mene ba daƙile da kenan ba daga cikin manhajin salaf. Sai dai shi kuma ya sani akwai respect ga elders, kada wannan ya ruɗe shi, kamar yadda abin bai ruɗe Abdullahi dan Abbas ba, bai sa baki sai an sa shi, kamar yadda haka bai ruɗe Abdullahi dan Umar ba, da dai sauran irin wannan abubuwa din. Allah dai samu dace. Wallahi da za a ɗabbaka manhaji na salaf, a samu malaman mu sakanta da manhaji na salaf a ɗabbaka, wallahi wata duniya za ka raba irin wannan tsinanne wahalar duniya da ake ciki. Wallahi kowa za cikin peacefully za a rayu malam, cikin nishaɗi da wadatuwa. Ina fatan fahimta. Amma har yanzu ba mutane da ba su ga musulunci ba, ballanta na manhajin salaf ɗin ma fa. Allah kuwa haƙiƙanin musulunci ba su ga ba su ga kuma manhajin salaf ɗin ba. Duk wanda aka zauna ɗaya biyu ga cewa kai sai dai haƙuri a mu'amala ko a tafi. Domin ka ce sai an yi wannan abin to shikenan sai dai ka koma kan dutse. Wallahi wallahi dai ka koma can kawai ka zauna. Allah samu dace. To sai malam sai yake cewa wa aurar fi hadisa qala dammanin nabi sallallahu alaihi wasallam wa qala allahumma allimhu hikima. Ya kawo hadisin da ke cewa annabi ya rungume shi kuma ya mai addu'a cewa Allah ka sanar da shi hikima. Wa fi lafzin alafin allimhu kitaba, cewa Allah ka shi kitab. Wa huwa yu'ayyidu ma fassara hikima bil qur'an, yu'ayyidu man fassara al hikmata huna bil qur'an. Wannan kuma lafazin yana bayyana, yana ƙarfafa mutumin da ya fassara al hikima da ke cikin wannan da ke cikin qur'an da cewa ma'anarta shine al qur'ani kenan. Wa qad istawabtu ma qila fi tafsiriha fi Awal kitab ilmi. Malaci a cikin farko farkon kitabu awailan kitabul ilmi ya ce na haɗe bayanai gaba ɗaya game da ma'anar mene alhikima ɗin. Kun binci abun ko? Sai ke cewa wa qad taqaddama hadha alhadith fi kitab ilmi wa fi tahara ma'a bayani. Zuwa dai gashi nan zancen dai dole za mu ja burki a nan dai insha Allah, sai Allah kan gudo lokaci ya ƙure sai mu ta akan tarjama ta shi Abdullah dan Abbas, Allah ƙara masa yadda. A yau na ɗauka tarjama Abdullah dan Mas'ud za mu gama ma gashi ashe ba, amma tambayoyin da malam Jani turo suka cinye lokaci ko. To Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi bainana baina ma'asitika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu al-waritha minna, tharana ala man zalamana, wansurna ala man adana, wa la taj'al ad-dunya akbar hammina wa la mablagha ilmina, wa la tusallit alaina bi dhunubina man la yakhafuka fina la yarhamna. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am, masha Allah. Ni na yi.